Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni ce taku Hafsat Ummu Khairat. Ina ma kowa da kowa fatan alkhairi. Fatan mun wuni lafiya. Alkhairin Allah ya kai ma kowa da kowa a duk inda kuke a faɗin duniyan nan. Idan wannan ne farkon zuwan ka channel ɗina, kar ku manta da danna min subscribe, kar ku manta kuma ku danna ƙararrawar sanarwa domin za a riƙa sanar da ku da zarar na ɗora labarai na. A yau ina tafe da koya muku yadda za ku haɗa man gashi. Da yawa mutane suna tambaya ake haɗa man gashi wanda gashin su zai ƙaru ko kuma wanda gashin su zai fito sosai da sosai. Da yawa waɗansu duk mayamayan da suke amfani da shi domin ƙara musu yawan gashi da tsawo baya aiki, baya musu amfani. Suna shafawa ne amma kullum jiya yau gashin baya ƙaruwa. To idan gashin ki baki da gashi sosai, to insha Allah in ke anti ƙwaiƙwaido ce, to insha Allahu za ki zama anti yalash. In ke kuma anti yalash ce, to gashin ki zai koma kamar na Indiyawa. Kawai dai abin da nake so ku biyo ni in koya muku yadda za a yi wannan haɗin. Kuma idan har na koya muku wannan haɗin, duk abin da na ce a yi, in dai har mace ta bi dukkan wannan matakin da zan faɗa na haɗawa, to insha Allahu ba za a samu matsala ba. To da farko dai za ku sami man kwakwa. Idan kuka samu man kwakwa, ya danganta da yanayin wanda mutum zai siyo, da yawa ne ko ba da yawa ba ne. To amma abin da nake so yanzu in wannan ɗinku, aƙalla za ki samu albasa manya kamar guda biyu. Idan kika yayyanka albasan ki bayan kin cire mata ɓawon nan kenan, kamar yadda dai kike ɓare albasa in za ki girki. Dan akwai wata na taɓa gaya mata na ce ta nemi albasa kawai idan ta ji man gashin ta je ta yayyanka ta da ɓawonta. To ba haka ake nufi ba. Kamar yadda za ki girki za ki yanka albasa, haka za ki ɗaye ta ki yayyanka ta. Sannan za ki samu blender, blender ki mai tsafta sosai da sosai wadda ba za ta miki warin kayan miya ba irin dai haka. Za ki same ta mai tsafta, sannan ki yayyanka wannan albasa kamar guda biyu. Misali kenan, ya danganta da yanayin man naki da za ki amfani da shi. Sai ki zuba shi a blender, sai ki ɗauko wannan man kamar ki samu ludayi biyu. Ludayi amma ƙaramin ludayi, ko kuma ki sami kamar ƙaramin kofi. In kika samu ƙaramin kofi sai ki zuba rabin shi, sai ki zuba a cikin wannan kan albasa. In kika zuba a kan wannan albasa sai ki yi blending ɗin shi. Amfanin zuba man a cikin wannan albasan saboda albasan ta nuƙu sosai da sosai. Idan baki zuba ruwa ko idan kin ga kika saka ruwa, dole zaki niƙa albasa a cikin blender sai kin zuba mata ruwa. To a maimakon ki zuba ruwa, tunda mu ba ma buƙatar ruwan, sai ki zuba wannan man kwakwan iya yanda kike tunanin zai miki. Ni dai kamar dai a yanda na sani zaka iya zuba kamar ɗan rabin kofi haka saboda ya baka damar da zai nuƙu sosai. Sai kin niƙa shi yayi laushi kamar yadda ake niƙa tumaturi. Sannan sai ki sami kaskon ki mai tsafta ko ki sami tukunyar ki mai tsafta, mai tsafta sosai wacce ba zai fito miki da ƙanshin abincin da kike yin amfani da ita ba. Ki dai samu tukunyar ki mai tsafta, ki ɗauki wannan haɗin albasar da man kwakwan sai ki zuba a cikin tukunya. Sai ki ɗora a kan wuta. Bacin kin ɗora a kan wuta, sannan sai ki ƙara ɗauko wannan shi man kwakwan kenan. Sai ki zuba iya adadin da kike buƙata domin albasar za ta soyu ne tare da wannan man kwakwan. Da wannan ruwan nata da aka riga aka yi blending ɗin shi zai haɗu da wannan man kwakwan ne ya haɗu ya riƙe jikin shi sosai da sosai, ya koma gabaki ɗaya man gabaki ɗaya. Ma'ana dai zai zama man albasa. Kun fahimta? Zai zama man albasa ne. To idan kika zuba wannan, kika ɗora wannan albasar taki a wuta wadda kika markaɗa ta, sai ki ɗauko iya adadin man kwakwan da kike so ki yi amfani da shi domin ya baki wannan sinadari na zama man albasa da kike so ki yi, sai ki ɗora shi akan wuta. Sai ki bar shi yayi ta soyuwa, yayi ta soyuwa, ki ɗan rage wutan ta yi can ƙasa, ki ta soya shi, ki ta soya shi, ki ta soya shi a hankali a hankali har sai wannan albasar ta yi ja amma ba baƙi ba. Misali, albasar za ta yi kamar brown haka. To kar ta yi brown ɗin sosai amma kuma kar ki bar ta farin ya zamana yana nan, saboda an fi so ya soyu sosai yanda ruwan albasan zai zama, zai haɗu da man ya ba da abu guda ɗaya, wato ya ba da man albasa kenan. Idan kina ta juya shi a hankali kika ga ya zama wannan brown ɗin, amma kuma kar ki sake ki bar shi ya ƙone, kuma kar ki bari farfarin nan ya fito, ya zama dai brown dai haka madaidaici. Idan kika gama za ki ga shi wannan ruwan albasan da kika soya man da shi, domin shi wannan albasar da kika yi blending ɗinta da ainihin man kwakwan nan ya riga ya haɗe da man. To.
To dole zai ƙone gabaki ɗaya ne. Shi yasa na ce ku rage wuta ko ki sa dai a wuta madaidaiciya wanda ba zai yi saurin ƙonewa ba. Kun fahimta? Bacin kin gama soya su ɗin ya soyu, sai ki sami abin tace ko ma abin tace ƙullu ko abin tace wara, ki dai samu abu dai mai tsafta dai wanda zai tace miki shi da kyau ba tare da albasar ta shiga cikin wannan man ba. Misali abin tace wara, in kina da abin tace wara ko abin tace koko, sai ki same shi mai tsafta, ki samu wani ƴar kwantena haka mai kyau, sai ki tace shi. In kika tace shi, za ki ga ya baki mai daban, man kuma yana da ƙanshin albasa, kuma man zai zama ba zai yi brown sosai ba, kuma za ki gan shi kuma shi ba man kwakwa ɗin ba, haka zai baki. Idan kika ƙona man, in dai har kika zo gurin soya kika ƙone, to za ki ga man ya zama kamar me zan ce miki, za ki ga man ya zame miki shi kamar brown brown. To ba a buƙatar ya zama brown in, ya danganta dai da yanda dai za ki amfani da kayanki. Idan kin yi shi a hankali yanda aka ce, saboda shi wannan ruwan albasan zai haɗe da jikin man ne, abin da ake buƙata kenan. To idan kika yi shi a hankali kika tace shi, sai ki samu robar ki mai kyau ki juye a ciki. Idan kika juye a cikin robar ki mai kyau, to duk randa kika tashi kika tsefe kanki kika wanke shi, sai ki rinƙa ɗiban wannan man albasan kina shafawa. In kina ma so kullum da kullum ki da safe kullum ki rinƙa shafewa, ko da daddare ki rinƙa ɗiban kaɗan kina shafe kanki. Wallahi 'yar uwa, duk randa kika tashi tsefe kai, in dai kina shafawa kullum, sai kin yi mamaki yanda za ki ga gashin ki ya ƙaru sosai da sosai. Kuma kafin ma ki fara yi, ki gwada ki gani iya ina tsawon gashin ki ya tsaya, kuma sannan ki zo ki fara yin amfani da wannan man ki gani. Na baki tsawon wata ɗaya kacal, kullum idan kina amfani da shi za ki sha mamaki yanda kanki zai rinƙa hauhawa, yana haukar fitowa, wani gashi wani yana biyo wani, wani yana biyo wani. To ine muku fatan alkhairi. Kar ku manta, daga albasa sai man kwakwa ne, ba wani abu ba ne mai wahala. Kawai wa'innan abubuwan ne guda biyu, ba su da wahalar samu kuma ba su da wahalar kashe kuɗi. To ine muku fatan alkhairi. Dan Allah kar ku manta danna min subscribe da danna min like, kuma ku yi sharing group group domin 'yan uwana mata su ma su ƙaru da wannan haɗin da na baku. Na gode.